Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Ma sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Mizanin Hankali. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Barista Hawwa'u ke bayyana wa Nazifa yadda ya kamata ta yi sallar biyan buƙata, inda ta gama faɗa mata komai. Nan take Nazifa ta ce, "Bari na faɗo miki ki ji ko na riƙe." Tiryan tiryan haka ta jero su kamar yadda Barista Hawwa'u ta faɗa. Hakikanin gaskiya, barista ta ji daɗin yadda Nazifa ta jero yadda ta mata bayanin. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba inda za mu shiga babbar kotu domin jin yadda zama na farko zai kasance tsakanin shari'ar da ake wa Nazifa da waɗanda suka kai ƙararta. A yau Litinin 17 ga watan 15 shekara ta 2010 za a fara sauraron ƙarar da ƙungiyar mata masu kare haƙƙin marayu da marasa galihu ta ɗaukaka kan hukuncin da aka yanke wa Nazifa. Kusan kowa ya halarta, babu wanda bai zo ba sai alƙali. Barista Hawwa'u tana waje ɗaya tana bitar tambayoyin da ta shirya za a yi mata a wannan zama. Jefi-jefi takan ɗaga kanta ta kalli jama'ar wurin. A duk lokacin da ta haɗa ido da Kaisar, za ta ga fuskar Samurtuk yana kalla mata harara. A wani lokaci kuma sai ta ga ya mai da hararar ga Nazifa, wacce fuskar ta ke ɗauke da matuƙar damuwa. Gaba ɗaya ma'aikatan gidan harara suke watsa mata, sai irin su Baraka ne fuskar sukan babu yabo babu fallasa. Cikin wannan hali da agogo ya ce 11 na safe, wani daddaɗin labari ya iske su. Ko da yake albishir ɗin bai yi wa ɓangaren da ke bin bayan Razika daɗi ba, ɓangaren Nazifa kuwa murna ba ta ɓoyuwa. Cewa aka yi wa jama'a an ɗage sauraron wannan ƙarar har zuwa watan gobe. Wata ranar Laraba 2 ga watan 6. Sakamakon mai shari'a ya tafi samina. Haka aka watse, wasu suna jin daɗi yayin da wasu suke cikin baƙin ciki. Barista Hawwa'u ta fi kowa murna domin za ta sake samun sararin zantawa da wasu kafin zuwa ranar, inda za ta samu ƙwaƙƙwarar hujja. To amma dole ne fa sai ta yi ta bita, sai ta yi bincike a wasu littattafan. Don haka ta shaidawa Barista Mustaƙim za ta je gida, ta gaya wa iyayenta da ‘'yan uwa, sannan ta dawo ta ci gaba da aiki. Akan haka suka rabu. Satin ta ɗaya a gida ta nausa binciken wasu littattafai na shari'a da littattafan cases da dama. Kullum aikinta kenan karatu da rubutun bayanai. A ɓangare ɗaya kuma, da daddare takan hana idon ta bacci wajen gaya wa Allah wannan buƙatar tata na samun nasara da rinjaye, tare da addu'ar Allah ya ƙaro mata fasaha, hikima da kuma basirar gano mai ainihin wannan laifi. Ya rage sauran sati guda a sake shiga kotu, wata dabara ta faɗo mata. Don haka daga Zaria kai tsaye ta wuce Kaduna, bata dire ko ina ba sai can bar su Barista Mustaqim. Ta yi rashin sa'a an faɗa mata ya tafi gida saboda ciwon kansa da ya tashi. Bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta ja akalar motar ta zuwa gidansa. A farfajiyar gidan ta yi fakin kusa da wata madaidaiciyar mota mai kyau. Ta ɗan yi kasake don jiyo maganar da ke tashi sama-sama a falonsa na baƙi. Don haka can ta nufa. Su biyu ta gani a ciki, wato Dr. Nawas da kuma Barista Mustaqim. Bayan ta yi musu sallama, ta samu wuri ta zauna tare da faɗin, "Yaya ciwon kan naka?" "Ai na je can ba ake faɗa min ciwon kan ya tashi. Barista, ya kamata ka je asibiti." Barista Mustaqim ya gyaɗa kai. "Shawar da Dr. Nawas yake bani kenan." Ta yi saurin faɗin, "Alhamdulillahi, dalilin zuwa na cambar ku kenan, don in ji a ina zan same shi. Ina son ganin sa matuƙa, don bani da lambarsa. Na so in yi takakkiya ne in je har Legas ɗin, shi yasa na zo ka bani lambarsa ko kwatancen adireshinsa. Yanzu dai tunda na gan shi a nan shi kenan." Ta mai da kallonta ga Dr. Nawas ta ce, "Ya karatu, ya hanya?" Ya amsa cikin sakin fuska tare da faɗin, "Ya ɗawainiya da bincike? Ina fatan akwai ci gaba. Sati mai zuwa kuma za a shiga kotu ko?" "Eh, akwai ci gaba sosai. Shi yasa ma na dawo da wuri." Dr. Nawas ya katse ta, "Menene tambayoyin da zaki min?" Ta kalli Barista Mustaqim sannan ta buɗe fayil ɗin. "Me kake ci na baka ke zuba, likita?" "Ka jira, ina nan zuwa kanka." Ta sake mai da kallonta ga Barista Mustaqim. "Na yi hirarraki da jama'ar gidan su Nazifa. Maganar gaskiya, Dr. Nawas yana ɗaya daga cikin mutanen da nake zargi da sa hannunsa a wajen taimakawa a kisan Laila da kuma Razika, kai har ma da Baba Yusi." Ta maido da kallonta ga Dr. Nawas wanda ya daskare a zaune don haushi ta ce, "Shin Nazifa ta taɓa tambayar ka maganin bacci?" Rai a ɓace ya ce, "A'a, bata taɓa tambaya ta ba, don ta san ba zan bata ba." "To banda ita fa, akwai wacce ta taɓa tambayar ka?" Ya girgiza kai. "San babu wanda ya taɓa tunkara ta da wannan shirman. Na samu labari an ce ka taɓa son Razika, haka ne?"
Eh, a'a. Me kake nufi da eh a'a? To, a zahiri na nuna ina son Razika, amma a baɗini na nuna ina son ta ne don in kwantarwa da Nazifa hankali. Me kake nufi da hakan? Abin da nake nufi shine, na nuna ina son Razika ne don Kaisar ya janye ya koma da aurensa da Nazifa. Kana nufin haɗa baki kuka yi da ita Nazifan? Eh, haka ne. To Nazifa ta karɓi soyayyar taka? A'a, bata karɓa ba. Hasali ma gaba ce ta ƙulli mai tsanani a tsakaninmu. Ko da yake ita ce take gabar da ni, amma ni tun daga lokacin na saki komai. Barista Hauwa ta tsare shi da ido. Tun a kotun baya, na ga kayi ruwa kayi tsaki a wancan kes ɗin da ake zargin Nazifa. Shin mecece ita a wajenka? Na tabbata bayan duba lafiyar 'yan gidan da aka ɗauke ka kai, akwai wata ɓoyayyar alaƙa da ke tsakaninka da ita. Ina so in san wannan alaƙar. Dr. Nawas ya kalli Barista Mustaqim sannan ya mai da kallonsa ga mai tambayar. Barista Hawwa'u ta yi gyaran murya ta ce, "Muna sauraron ka." Dr. Nawas ya yi wuƙi-wuƙi da ido, gabansa na tsananin faɗuwa, ta yadda dukkan wanda ya kalle shi a wannan lokacin sai ya yi mamaki. Maganar gaskiya, santa nake yi da aure. Wa kenan kake nufi? Ya ba ta amsa kai tsaye, ita Nazifar mana. Jin hakan ya sa Barista Mustaqim ya yunƙuro zaune tare da dafe kai. Kana son Nazifa kace da aure, to amma me yasa tun farkon wancan kes ɗin ka ƙi faɗa min gaskiyar da na tambaye ka akai? Barista Mustaqim ya kalli Barista Hawwa'u ya ce, tun a wancan lokacin ni kaina na gano yana son ta, amma ya musa min. Me yasa ba kwa son faɗin gaskiya ne idan an tambaye ku? Haushi ya sa shi komawa ya kwanta. Barista Hawwa'u ta ci gaba da magana. Nazifa ta san kana son ta? A'a, bata sani ba, ban taɓa furta mata ba. Barista Hawwa'u ta nisa sannan ta ce, Dr. Nawas, a faɗin gidan su Nazifa, ina ne aka yi maka shamaki? Ina nufin, ina ne ba a baka izinin shiga ba? Dr. Nawas ya ɗan fara tsorata da tambayoyinta, amma haka ya ci gaba da faɗin, ko ina ina shiga, amma sai da dalili ta rashin lafiya. Wato sai idan mutum ba zai iya zuwa babban falon hajiya ba. Ko da yake, tun da hajiyar ta kwanta dama, aiki na yayi sauƙi a gidan. Tun daga Nasu ya hana su, sai idan abin ya gagare ta shine take kirana. Barista Hawwa'u ta ce, a lokacin da ciwon Baba Yusuf yayi zafi, wane ne yake duba shi? Cikin ƙosawa, Dr. Nawas ya ce ni ne. To ka ba su shawarar a kai shi asibiti? A'a, ban ba su ba, saboda Mashiɗa da Razika sun nuna ba sa buƙatar in dinga zuwa duba shi. Shin me yasa ka nace ka ci gaba da duba shi? Saboda tun lokacin da Hajiya Laila na da rai, nike duba su. Ko da za ta rasu ma sai da ta bar wasiya kada in daina duba su. Banda haka kuma, Nazifa ta ƙara doka akan na da, inda ta ce dole in dinga zuwa sau uku ina duba shi. Barista Hauwa'u ta nisa, zan so idan zan je bincike gidan mu je tare da kai, sauran tambayoyin a can zan yi maka. Ta mai da biro da takardar da ta ɗauki bayaninsa cikin jaka, sannan ta miƙe tana yi wa Barista Mustaqim Allah ya sawwaƙe. Amma don Allah ka je asibiti, ka kuma dage da addu'a. Kai kuma Dr. Nawas, ka wuce gaba, zan biyo ka zuwa gidan daga baya. Yanzu ofis zan wuce. Ƙarfe 4:05 Dr. Nawas bai wuce can gidan ba sai da ya zo ofis ɗinsu. Suka rankaya a motarsa. Suna tafe tana yi masa ‘'yan tambayoyi cikin dabara, ta kalle shi a kaikaice ta ce, "Ashe idan an gama shari'a za mu sha bikinku da Nazifa. Wai ma me yasa ka ɓoye Barista Mustaqim kana son ta?" Dr. Nawas ya yi ɗan murmushi yana so saƙe ya ce, "I think there is no light yet." To har yanzu kana son ta ko kuwa sanya gudu tunda ta kusa zama marigayiya, ta zama mutuwa kusa? Dr. Nawas ya haɗe fuska, sunan da kika raɗa mata kenan marigayiya to be? Na yi maka tambaya, ka maido min da tambaya, to mu bar batun soyayya dan ba shine jigon mu ba. Sai duk suka yi shiru ba su sake yin magana ba har suka kawo bakin gate ɗin gidan. Habu suka gani zaune a kan benci da ‘'yan rediyonsa a hannu. Ɓangare ɗaya kuwa ƙwaryar fura ce damammiya yana sha yana gyaɗa kai, dan daɗi da garɗi. Hon ɗin motar da ya ji ne ya sa shi ɓoye furar a ƙarƙashin benci. Fura face-face a bakinsa, bai kula ba balle ya goge, ya taso da hanzari. Barka da zuwa dafta, likita bokan Turai, ka dawo lahiya? An ce ka je umara karatu ko? Eh, ya tafi kwas a ƙwaryar fura, in ji Barista Hauwa'u ta faɗa cikin zolaya, duk suka yi dariya. Dr. Nawas ya ɗora da faɗin, wannan ne sabon mai gadin, ko da yake ya zama tsohon hannu yanzu. Habu ya durƙusa har ƙasa yana gaida ita, Barista Hauwa'u ta yi saurin ɗago shi, suka zauna a kan benci. Malam Habu, kafin mu je da nisa, ina so ka fasalta min yadda cikin gidan nan yake. Habu ya miƙe, ita ma ta miƙe, suka kalli gate ɗin gidan. Sannan ya ce, idan kika shiga yanzu ƙofar falon Nazifa zai yi miki maraba. Ina nufin falonta shine a farko. Idan kina so ki je boys quarter, sai ki bi hannun dama.
Babban kicin yana nan a hannun hagu, ban ɗakin kowa da kowa yana a ƙarshen gida. A nan kuwa akwai baƙin gate daga jikin garu, wato bango, akwai famfo da ƙaton tankin ruwa, sai kuma wajen ajiye motoci shi ma yana kusa da tankin ruwa ne. Kin ji bayanin a taƙaice. To Malam Habu, mu je mu zauna. Suka zauna a lokaci ɗaya. Dr. Nawas yana masa kallon mamaki, don koshi da ya shekaru yana shiga gidan, da wuya idan zai iya fasalta gidan kamar yadda ya yi. Barista Hawwa'u ta ce, gaba ɗaya ɗakunan da ke wannan gida guda nawa ne? Ya buɗe baki, a wallahi ban sani ba, baka taɓa shiga ɗakunan ba kenan? Eh, ba zan ce ban taɓa shiga ba, amma duk shigar da zan yi iyakaci na bakin ƙofar falo. Sau ɗaya ne na taɓa shiga falon Mashiɗa na boys quarter, shi ma a ranar da Razika ta rasu ne. Malam Habu, tun zuwanka gidan nan, mutum nawa ne suka zo da nufin shiga wannan gida? Babu kowa. To kana da mabuɗin gidan? A'a, ba ni da shi. Tun a ranar da aka yi rasuwar, aka kulle gidan, ni kaɗai ne aka ce in zauna in ci gaba da gadi. Mutane suna wucewa ta nan? Ba sosai ba, yawanci Uwaisu ne da abokansa kan wuce su je gidan Mashiɗa. Gidan Mashiɗan da nisa daga nan? A'a, babu, daƙiƙa 30 ce kawai. Barista Hauwa'u ta kalle shi tana murmushi. Malam Habu kenan, akwai iya kwatance. Ita Mashiɗan ba ta wucewa ta nan? A, tana wucewa mana. Ai dole sai ta nan za ta wuce. Ɗazu ma ta nan ta wuce. Ina ta je? A'a, ban sani ba, domin ba ta yi min magana ba. Ni ma kuma ban yi mata ba. Me yasa? Dan kawai ta zo cikin dare wai in buɗe mata gida za ta ɗauki wasu kaya nata a boys quarter. To ni kuma sai na ce mata bayan da mabuɗin wurin. Shi ne fatin daga ranar ta daina yi min magana. Hatta magena idan ta je wajen magenta Mr. Cat korarta take yi tare da zagi da kuma harara. Barista Hauwa'u ta jinjina kai. Ɗazu na tambaye ka mutum nawa ne suka zo shiga wannan gida? Ka ce babu kowa. Me hakan yake nufi? Ka yi ƙarya kenan ko gaskiya ka faɗa? Ya shafa bakinsa da fura ta bushe ya ce, ban yi ko ɗaya daga ciki ba, mantuwa na yi, a yi min afuwa. An yi maka amma kada ka sake. Barista Hauwa'u ta ci gaba. Idan har kana aiki yadda ya kamata, dole ne ka san mai shiga da fita daga cikin wannan gida. Shin wai ma a waje kake zama ko a ciki? Ina nufin lokacin da mutanen gidan suke, ba wai yanzu da babu kowa ba. Eh to, wani lokacin nakan zauna a cikin ɗakina, sai idan na ji hon ɗin mota za a shigo ko za a fita sai in je in buɗe ƙofa. Wani lokacin kuma nakan dasa kujerata ta roba a jikin ɗakina in zauna ni da magena. Idan kuma da yamma ne, nakan fito in zauna a kan benci. Shin me ya faru a ranar da Razika ta rasu? Ina nufin, wane ne kaga ya shiga ɗakin Nazifa bayan sun dawo daga kasuwa ita da Baraka? Habu ya yi shiru yana tunani, zuwa can ya ce, gaskiya ban ga kowa ba. Ya buga kansa da hannu yana sake tunowa. A nan barista ta yi masa birki. Bari mu saka tunaninka a mala. Idan ka tuno sai mu ɗora. Ta sa hannu cikin jaka ta fiddo da mabuɗin gidan ta bashi. Buɗe min. Akwai abin da nake son in bincika. Ya karɓa ya buɗe, sannan ta dubi Dr. Nawas wanda ya yi tsaye yana jin su da kallon su, ya faɗa a ransa. Lauyoyi akwai su da tambayar yadda aka haifi mutum. Bai yi zurfi da zancen zucin ba, ta ce bismillah, suka shiga gidan. Tabbas yadda Nazifa ta fasalta gidan haka ma Habu ya fasalta. Wato ƙofar falon su Nazifa yana fuskantar gate ɗin gidan ne. Wato idan kuwa haka ne, dole mai gadi in har yana zaune a jikin ɗakinsa ba bacci yake ba, zai iya ganin duk wanda ya zo shiga falon daga cikin gida. To balle kuma idan daga waje ne aka shigo, dole ne a ga mutum. Bayan sun shiga sun ɗan yawata a filin gidan, sannan ta dawo ta shiga ɗakin mai gadi, ta leƙo ta windo. Na cikin ɗaki zai iya ganin na waje, amma na waje ba zai iya ganin na cikin ɗaki ba. Saboda gilashin windon masu duhu ne. Barista Hauwa'u ta ce, Malam Habu, koma bakin aikinka, ka ba mu dama mu yi namu aikin. Habu ya tura hularsa gaban goshi ya ce, Allah ya ba da sa'a, ya sa a fito lafiya, suka ce amin. Ita da Dr. Nawas suka isa boys quarter, ta can take so ta fara binciken nata. A lokacin da suke tafiya Habu ya hango su, take ya tuno ranar da ya isa boys quarter ya tarar da Razika kwance matacciya. Dr. Nawas yana tsaye har ta gama bincikenta, shi dai binta kawai yake da ido, bai san ainihin abin da take bincike ba. Ya dai ga ta yi rubutu mai ɗan yawa, daga nan suka dawo falon Nazifa. Kicin suka wuce tare da shiga sauke kaya tana bincike. Hakika dole ne ta duba duk wani abu da yake cikin kicin ɗin, domin a nan ne aka aiwatar da mummunan ƙudurin da ya yi nasara. Duk wani cupboard da ke cikin kicin ɗin sai da ta buɗe ta duba. A can saƙon cooker gas ta hango wata takarda ta ɗan fara ƙonewa. Kusan rabin takardar ma ya ƙone, ta sa hannu ta zaƙulo ta, ashe ma ba guda ɗaya ba ce, biyu ne, ɗaya takardar kayan ƙanshin bature ne. Ɗaya takardar da ta ƙone ita ce aka yi rubutu dara-dara.
Aka rubuta maganin ɓera ɗan China. Ɗaya takardar kuwa bata ƙone ba, har ma akwai sauran spices a ciki. Barista Hawwa'u ta fito da su, ta zuba a kan tebur. Dr. Nawaz, duba da kyau ka gani, ya duka yana ƙare musu kallo cike da mamaki yake faɗin, waɗannan su ne gubar da aka zuba a cikin abincin. Barista Hawa'u ta nisa, alamu sun nuna a wannan kicin ɗin ne Nazifa ta yi girki, tun da gashi a tsakanin kuka gas na ga waɗannan takardun. Hakan ya nuna 'yan sanda ba su yi bincike ba, amma suke ikirarin suna da shaida? Dr. Nawaz, ina ji a jikina sam ba Nazifa ce ta zuba gubar nan da hannunta ba. Duba ka gani, an yi nufin ƙona takardun maganin ne, sai gashi ba su ƙone ba. Ni dai na fi dasa wa zuciyata, ƙila an faki idanta ne aka shigo aka zuba mata. Nan take ta tuno a labarin da Nazifa ta bata, ta ce a lokacin da ta gama girki ta shiga wanka, to babu mamaki ko ma waye a lokacin ne ya saɗaɗo ya zo ya zuba mata. To waye ya yi wannan aika-aikar? An ce Kaisar ya zo a lokacin, gashi mai gadi ya kasa tuno wanda ya shiga, balle ya kawo sunan Kaisar ɗin. Yanzu yaya kenan? Bata yarda ta furta abin da yake cikin zuciyarta a gaban Dr. Nawas ba, don akwai sauran tambayoyin da take so ta yi masa. Ta umarce shi ya zazzage sauran burbushin abin da ke cikin takardar. Yayi yadda ta ce, a matsayinka na likita, ina so ka yi nazari sosai kafin mu kai shi lab. Na baka minti 5. Ta bar shi a wajen ta shiga cikin ɗakin Nazifa, kai har cikin ban ɗakin da Nazifa ta yi wanka a ranar sai da ta shiga. Sannan ta dawo wani ɗan ɗaki ƙarami ne sosai, amma ya yi kama da ɗakin karatu, wato library room. Takardu ko in ce littattafai ta gani birjik, kowanne an ajiye shi a muhallinsa. Ɓangaren littattafan addini daban kamar su Alƙur'anil Karim, hadisai, ahalari, tauhid, risala da dai sauransu. Ɓangaren jaridu da mujallu daban, ɓangaren littattafan turanci daban, haka ma ɓangaren littattafan Hausa. Duk kusan abubuwan da ke ɗakin karatun nan barista na da su a ɗakinta, sai dai ita a ɗakin karatunta babu littattafan Hausa, hakan sai ya bata sha'awa, ta isa wajen tana ɗaɗɗaga littattafan. Littattafan marubuta ne kala-kala. Cikin haka ta ci karo da wani littafin Hajiya Hassana, wato Rashin Jituwa. Hannunta yana rawa ta zaƙulo shi ta ƙurawa bangon littafin ido sosai. Macen littafin ta bata sha'awa, ƙila dan ta ganta ne sauye da kayan lauyoyi. Ta buɗe shafin farko, tsakiya da kuma ƙarshen littafin. A nan ta fahimci littafin an tafka shari'a a cikinsa, shi yasa ta ji tana son ta karanta shi. Sai kuma wani littafi dai shi ma na Hajiya Hassana, wato Mummunar Kaddara, inda a cikin mintuna ta ɗanyi bitar littafin, ta juya bayan littafin inda ta ga marubuciyar ta ɗanyi sharhin littafin. Wato yana magana ne akan safarar mata zuwa ƙasar waje, shi ma ta buɗe shafin farko, tsakiya da kuma ƙarshe. A nan ma ta gano an tafka shari'a a cikinsa, mamaki ya cika ta, ashe marubuta littattafan Hausa sun kai wannan mataki? Ba ta taɓa karanta littafin Hausa ba, amma ta ji tana so ta fara akan littafin Hajiya Hassana, don haka ta ɗauko da nufin aro. Ta ci gaba da ‘yan duba-dubanta har ta iso wani wuri da aka jibge fayil. To, wani tsohon fayil ne ya jawo hankalinta, har ya sa ta tsaya ta buɗe shi. Ta kai tsawon minti 2 tana duba takardun ciki, wanda sai da ta girgiza, kanta ya sara, firgici da tsoro suka shige ta, sakamakon abin da ta riska a cikin fayil ɗin, wanda babu tantama sanadin bayanan ciki ne aka ƙulla ƙullin da ake tafka shari'a a kansa. Wato kashe Razika da aka yi yana da alaƙa da bayanan cikin fayil ɗin. Cikin sauri ta fiddo da su waje, tana karkaɗe ƙurar. Ta yi shiru tana karanta wata takarda a zuci. Takardar yarjejeniya. Ni, tofa, niwa, labarin kusan yanzu zuciyarsa ya kammalu. Kada ku damu masu sauraro, ku tara a shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kwaranye. Na san dai zukatanku sun lula duniyar tambayoyi. Shin ko za ku iya canko wanda yake da alhakin kisan gillar? Idan kun canko, menene sanadi? Kishin balbal, ko kuwa hasada, ko kuwa wani rufaffen sirri da aka daɗe ana ɓoyewa? Ku biyo mu a shiri na gaba. Mai sauraro, na bar ku lafiya.